Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari Alhaji, ka nemi AC makabarinka. A gida ai kana bukatan AC, a mota kana bukatan AC. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna sadaqa, inna sadaqa la tutfi'u an ahliha harral qubur wa innama yastazillu almu'minu yawm alqiyama fi zilli sadaqati. Annabi ya ce inna sadaqata la tudfi'u an ahliha harral qubur. Annabi ya ce sadaka tana sanyaya zafin kabari in an kwantar da mutane a kaburburansu. Kabari ai ko hadisi bai magana ba, ka san akwai zafi. Zafin da ke cikin kabari idan ta ɓaci, banda Allah ba wadda ya san iya adadin zafi. Annabi ya ce inna sadaqata la tudfi'u an ahliha harral qubur. Sadaka da taimako yana bishe, yana sanyaya zafin kabari ga waɗanda suke kwance a kabari. Ka yi ƙoƙari ka yi tanadinsa, ka yi ƙoƙari ka yi tanadinsa, tun da bara a je a sa maka AC a cikin kabarinka. Me ke sanyaya kabari? Annabi ya ce sadaka. Wa innama yastazillu almu'minu yawmal qiyama fi zilli sadaqatihi. Annabi ya ce kuma iyaka mu'mini yana inuwantuwa ne a ranar alkiyama da inuwar sadakansa. Ba annabi ya yi mana bayani game da ranar tashin alkiyama, yadda za a kusanto da rana da yadda zafi zai tsananta, gumi ya tsananta. Annabi ya ce kullum ri'in, kullum ri'in fi zilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Annabi ya ce kowa a filin alkiyama yana inuwar sadakarsa ce har a gama hukunci tsakanin mutane a watsi. Duk wadda ya yawaita sadaka, to sadakan nan da kake yi, yadda ka san ana haɗa maka shemomi da inuwowi ne a filin alkiyama. Annabi ce kullum ri'in, kowane mutum fi zilli sadaqatihi, yana inuwar sadakarsa ne hatta yuqda bainan nas, har a gama hukunci.